نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Litinin 14 ga watan Muharram, hijira na da shekara 1448, daidai da 29 ga watan 6 miladiya 2026. Gashi kuma cikin yarda Allah Ta'ala ya sake ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Rijiya Umaru da ke nan Gwiwa, domin ci gaba da karatunmu kamar yadda aka saba. Muna nan dai cikin littafinmu mai albarka, littafin Sheikh Usman bin Fodi ya tagammadahu Allah bi rahmati, Kitabu Sauqil Umma ila Ittiba'i Sunnah. Idan ba ku manta ba, muna cikin Kitabu Saumi na wannan littafin, wato kitab da yake bayani game da azumi. Mun ji azumi yana wajaba da ganin jinjirin wata, haka kuma ana ajiye azumi ta hanyar ganin jinjirin wata. Sannan mun ji cewa an hana yin azumi ranar da ake shakkar an ga wata ko ba a ga wata ba, shine ranar da aka waye gari 30 ga wata. Sannan mun ji abin da ya shafi ƙiyamu Ramadan, wato sallar tarawihi. Sannan mun ji cewa daga cikin ladubban azumi ana so a gaggauta buɗe baki kuma a yi jinkiri ga sahur. To yau za mu tashi sabon babi, ya ce ma ja'a fi ziyadatil judi bil khairi fi Ramadan. Babi da ya zo ya mana bayani dangane da ƙara kyauta da dukiya a cikin watan Ramadan. Ana so duk yadda mutum yake da kyauta, to idan Ramadan ya tsaya, to a ƙara, kowa ya iya wayinsa ga yawaita kyaututtuka na alkhairi zuwa ga mabukata. Saboda kowa akwai wanda ya ɗara ko? Kowa akwai wanda ka fi, duk yadda kake ganin ka cikin talauci da matsin rayuwa, to a kahi wasu da yawa. To shi yasa a Ramadan ake so a yawaita kyauta da alkhairi, ma'ana a yawaita kyauta da dukiya. Abinci musamman shi da ke mutane suka yi buƙata. A taimaka a raba mu bayan Allah abinci da abin sha da dai sauran abubuwan buƙata na buɗe baki. Akwai falala kamar yadda za mu ji. Malam ya ce wa fi sahihil Bukhari kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ajwada an-nas bil khair, wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril alayhi assalam, wa kana Jibril yalqahu kulla laylatin fi Ramadan hatta yansalikha.
يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم القرآن، فإذا لقيه جبريل عليه السلام كان أجود بالخير من الريح المرسلة. Mala ya ce ya zo a cikin Sahihul Bukhari cewa kana annabi sallallahu alaihi wasallam ajwada nas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya kasance shine mafi kyautar mutane. Duk al'umma da ka sani, manzon Allah ya fi su kyauta. Ba wanda ya kyauta irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani bawan Allah ya zo sai ya musulunta. Yana musulunta sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga raƙuma can, je ka gargada, an baka gargen raƙuma, raƙumi 100. Ya ce ga su can an baka. Ya ce ni kaɗai? Yanka ce kai ɗai. Ya kora ya tafi, ya ta cikin jama'a sai ya ce, wallahi ku yi niyya ku musulunta. Na zo wurin wanda baya tsoron, bai tsoron talauci, mai kyauta, kyauta irin ta wanda baya gudun talauci. Kun gani na musulunta, kun gani don ni ɗai. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta. In yayi ma kyauta, rudewa za ka yi, baka san ya za ka gode ba. To kuma haka ake so jagora ya zama. Idan kana shugaban al'umma sai an ka jarabe ka da rowa, ba ai kowace ba. Don wata rana wasu jama'a sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce, ya tambaye su, wane ne shugabanku? Suka ce wane ne shugabanmu. Sai dai wallahi ya Rasulullah, wane tam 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 yake, wanda ka san me ake cewa baya kwantuwa kenan, rowa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rowa ko babu aibi kamar rowa. Don haka sai ya cire shi ya canza musu da wani. Domin rowa musiba ce, mummunar ɗabi'a ce. Duk wanda an ka tuhuma da rowa, an ka zarge ka da rowa, ai sunanka ya ɓaci. Da an ce wani marowaci ne. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama, idan kuka duba a azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake bayan salloli na farilla, ai daga cikin azzikiri da yake yi, ko dai kafin ya sallame sallah ko bayan ya sallame sallah, yana neman tsarin Allah daga rowa. Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umri wa a'udhu bika min azabin nar. Yace ya Allah, ina neman tsarin ka, ya Allah, ka tsare ni daga tsoro, kada in zama matsoraci. Dan shi ma tsoro yana cikin aibi, a ce kai matsoraci ne. Ko Shata da mawaƙi ya ce mi matsoraci, ya ce bai mi baya gwaninta, ko ɗan wane ne. Don haka Annabi yana neman tsarin Allah, tsare shi kada ya zama matsoraci. Wal jubni, ya ce wa a'udhu bika min al jubni wa a'udhu bika min al bukhli. Yace ya Allah, ina neman tsarin ka, ka tsare ni daga ruwa, kada in zama marubuci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba marubuci ba ne. Haka ya kamata don mu zamo mu yi koyi da ɗabi'unsa, kada ka yadda ka zama marubuci. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sadda ya fi yawaita kyauta shine a cikin watan Ramadan. A cikin watan Ramadan ya fi yawaita kyauta. Hina yalqahu Jibrilu alaihi assalam, lokacin da mala'ika Jibrilu yake haɗuwa da shi, amincin Allah ya tabbata gare su da shi da mala'ika Jibril. Wa kana Jibrilu yalqahu kullu lailatin fi Ramadan. Kuma mala'ika Jibril ya kasance yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kowane dare na watan Ramadana hatta yansaliha, har alfijiri ya keto. Me yake yi? Ya aridu alaihi Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gitta ma Jibrilu alqur'ani, su yi darasin Alƙur'ani tsawon dare. Shi yasa ake so a yawaita karatun Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Ko ba watan Ramadan ba, ko yaushe bai kamata a ce kana musulmi a ce an waye gari yau rana ta fito har ta faɗi ta koma ma Ubangiji baka samu wani abu da ka karanta cikin Alƙur'ani. Rana ta faɗi har dare yayi har ta koma kullowa gobe baka samu abin da ka karanta ba cikin Alƙur'ani. Ni kan ina ganin babu hasararre irin ka. Mun gane ko? Don haka a cikin Ramadan Jibrilu alaihi salatu wassalam yakan haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk dare har alfijiri yake. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya gitta masa Alƙur'ani, su yi darasin Alƙur'ani. Shi yasa a nan ne malamai suka samo tafsiri da ake ta yi a ko'ina cikin watan Ramadan, don a bayyana ma mutane menene Alƙur'ani, mi a cikin Alƙur'ani. Tunda da yawan musulmi ba su ko iya karatun Ƙur'anin ba, balle su ba su ma zuwa makaranta mai yawa, balle su san menene, su koyi Alƙur'anin, su san ma'anar Alƙur'anin, balle su yi aiki da shi. Iyaka dai ga Ƙur'ani na aji, dokoki daga Ubangijinka mahaliccinka ma baka san su ba. To fa idza laqiyahu Jibril alaihi salam, yayin da mala'ika Jibril alaihi amincin Allah tabbata gare shi ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin dare, kana ajwada bil khair min ar-rih al-mursala. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi yawa, ya fi kyauta, ya fi iska kyauta. Kenan yana ƙara yawaita kyauta alkhairi. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ta aikin hajji, hajjatul wada. Ku bincika ku ji da ya zo aikin hajji, ku karanta hadithin Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, don duk cikin sahabbai ba sahabin da ya ruwaito cikakken aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar wa? Kamar Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari. Domin da Annabi ya tashi aikin hajjin bankwana, sahabbai matasa waɗanda kansu ɗanye naras, waɗanda ka riƙa abubuwa, su ya tattara ya sa gaba, irin su Abdullahi ɗan Umar, irin su Fadlun Abbas, irin su ɗan Abbas ɗin, irin su Ali, irin su ga sunan dai matasan sahabbai. To shi yasa da ya tai wajen yanka hadaya, raƙumman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hadaya da su raƙumi 100, ya yanka 60, ya soke 60, ya ce Ali ya yanke, ya soke saura. Amma alhajin Najeriya in yayi kuɗi sun taɓa sama bai wuce rago guda in ya ta aikin hajji. Amma can za ka gani wanda ya je hajji ya samu zuwa can inda aka yankan dabbobin hadaya, za ka ga yadda motoci tireloli kake gani ana zuwa da raƙumma da shanu da raguna. Tirela za ka ga wani mutum guda ya sau ya ce ga tana a yanke fi sabilillah a yi sadaka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama idan mala'ika Jibrilu ya haɗu da shi, to shi lokacin yake ƙara kyauta da dukiya. Don haka wannan yana nuna mana a cikin watan Ramadan to a yawaita kyauta da alkhairi, a yawaita sayan abinci ana raba wa bayan Allah, a raba musu sutura, duk abubuwan buƙata na da za su yi azumi cikin jin daɗi da annashuwa a yi musu, ba laifi ba ne. Kun gane ko? Shi yasa za ku ga wasu masu kuɗi suna ƙoƙari a cikin watan Ramadan. Suna wasu su sai gero, wasu su sai shinkafa, wasu sai mai, a raba mu bayan Allah. Kyauta don ka je ka yi sahuru, ka yi azumi, su samu lada. Don haka sai mu riƙe wannan. Idan Allah ta'ala ya kai rayuwarmu watan Ramadan, kowa ya tanadi kafin watan Ramadan da alherin da zai yi, don ya yi aiki da wanga hadisi wanda ya karantar da mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafin Ramadan ya zo ka faffara. Eh, ka dan fara kafin Ramadan ya zo ko? Ka dan fara abin da Allah ya hore ma, ka riƙa taimaka ma wayansu. In ɗan kaɗan ka samu, cikin kaɗan ɗin na wani ya samu. Shi zai sa in ka samu da yawa ka bayar.
Don wanda bai iya bada, in ya samu kaɗan bai bai ko, to ko da yawa ya samu bai iya basu. To Allah ya taimaka mana. Mala yace ma ja'a fil iltimas lailatul qadr. Sai babi na gaba da zai bayani game da yadda ake neman daren lailatul qadr. Daren lailatul qadr dare ne wanda wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita kadai Allah ya ba wannan dare. A shekara kuma dare guda ne, kuma ba a samun shi sai cikin watan Ramadan. Babu daren da ya kai shi daraja ba ya fi shi. Mun gane ko? Babu. Amma na ji wani malami ya ce daren maulidi, daren da an kai manzo sallallahu, daren haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya hi daren lailatul qadari. Sai mun ka ce to ya kawo dalili. Mu musulmai akwai da in ka faɗi magana ko akwai sai ka kawo dalili. Shi dai daren lailatul qadari kowa bai da shakka, don Allah ya faɗi daraja ta ko a cikin suratul Dukhan Allah subhanahu wataala ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin. Allah ce lalle mu mun ka sauko da alqur'ani a cikin daren nan mai yawan albarka, in ji Allah. Wani dare ne? In ka duba tafasiru na malamai suka ce daren lailatul qadr kenan. Don cikin daren lailatul qadr Allah ya sauko da alqur'ani daga lauhul mahfuz zuwa baitul izza, wanda daga can ne aka riƙa sauko da shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam gurgurdun buƙata. Allah ta'ala ce inna kunna munzilin, lalle mu mun kasance masu sauko da alqur'ani, muka sauko da alqur'ani. Sannan ga sura nan ta musamman, suratul qadr ko suratul qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah ta'ala ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, lalle mu suka saukar da alqur'ani a cikin daren lailatul qadr, daren daraja. Su malamai suka ce dare mai daraja ko dare na da Allah ta'ala yake kaddara komai, duk abin da zai faruwa a cikin daren lailatul qadr Allah yake hukunta shi. To sai Allah ta'ala ce wa ma adraka ma lailatul qadr, me ya sanar da kai daren lailatul qadr? Lailatul qadr khairun min alf shahr. Yace daren lailatul qadr yayin ibada a cikin sa to yafi alkhairi daga ibadar watanni 1000. Ka kwashi wata 1000 kana ibada, shekara 83 kana ibada, kai ibada. To Allah ta'ala ce yin ibada cikin daren nan guda na lailatul qadr, ka tashi kai raka'a biyu, ko ka karanta aya 10, ko kai salati 10, ko kai tasbihi 10, ko kai tahmidi 10, ko duk wani aikin ibada da zaka yi cikin daren nan. To Allah ta'ala ce ladar da za a baka tafi alkhairi fiye da ibada watanni 1000. In ko raka'a biyu ka samu kai cikin daren na lailatul qadr, ladar da za a baka to tafi ibadar watanni 1000, shekara 83. Mutum nawa ka 83 yanzu? Mafi yawa da an shekara 60 an rakwaɓe sai mutuwa. 65, 67, sai ka shi kenan sai ta hiya. To shi yasa al'ummomin da suka gabace mu Allah ya ba su tsawon rai, sai ka ga mutum ya yi shekara dubanni bai mutu ba, ɗaruruwa bai mutu ba. Amma mu sai Allah ya taƙaita rayuwar mu, ya ba mu mafi yawan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce shekara 60 zuwa 70. In ka ƙetare 60 to ka kai 70, to ‘yan kaɗan ka tsallake 70. To ana gama ka da wanda ya shekara 700 ko 500, yaushe za ka ibada da kaccin mai? Ai Allah ya faɗa mana game da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ya ce Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya zauna yana wa'azi cikin al'ummarsa shekara nawa? 950.
Malamai suka ce sai da shekara 40 Allah ya aiko shi manzo, ba shi manzanci. In ka haɗa 40 da 950 yana wa'azi, nawa kenan? Dubu ba goma. To kaddara na sannan ya mutu, kila ma ya ƙara, ya ƙara su yayi. Kai ko kayi 60 ko 100 ba ka kai ba ko? To shine sai Allah ya bamu nau'ukan ibadodi daban-daban waɗanda za mu yi don mu cimma waɗanda sun ka hi mu tsawon rai har ma mu wuce su. Sai Allah ya bamu daga cikin bamu wannan kyautar wannan dare na Lailatul Qadr. Yace khairun min alf shahr. Yace mi gaba tanaz menene? Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Mala'iku suna sassaukowa da mala'ika Jibrilu a cikin wannan dare, suna saukowa nan cikin duniya tare da mu. War ruhu fiha ko ehim ya gaba ban ji ba. Bi izni rabbihim min kulli amrin. Sauko wanda suke ba wai kansu ba, su kansu sun ka sauko ba, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu suke saukowa, min kulli amrin, kowane irin umarni daga wurin Allah. To kuma wannan dare Allah ta'ala ce salamun hiya, wannan dare aminci ne, hatta matlal fajr, har alfijiri yake. To wannan dare a cikin watan Ramadana ake samun sa. Shine wannan babi zai karantar da mu to wani dare ne ya kamata a neme shi. Wa fi sahih al-Bukhari an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala taharraw lailatul qadri fil witr min al-ashr al-awakhir min Ramadan. Yace ya zo a cikin sahih al-Bukhari daga Nana Aisha, Allah ta'ala shi kara mata yadda, tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yace taharrau lailatul qadri, ku nemi dare lailatul qadri, fil witri, a cikin mara, min al ashr al awakhir, a cikin kwanuka 10 na ƙarshe, min Ramadana, na watan Ramadan. Don haka in za ku neme shi, ku neme shi cikin kwanaki 10 na ƙarshe. To ko cikin kwanukan 10 kuma cikin witiri, daren 21, daren 23, 25, 27, 29, su ne darairai da ake neman daren Lailatul Qadr a cikinsu. Don haka kenan wannan akwai hikima a ciki, domin da farko Annabi sallallahu alaihi wasallam an sanar da shi kowane dare ne. Mun gane ko? An sanar da shi kowane dare ne. Daga baya sai an kamantar da shi, kamar yadda Abu Salma ɗan Abdurrahman yake cewa, wato mun yi muzakara tsakaninmu game da daren Lailatul Qadr, mun tattauna. Yace sai ni zo inda Abu Sa'id al-Khudri, kuma ina da wani aboki. Da ni je wurin Abu Sa'id al-Khudri, sai ni ce da shi, ya kamata ka tashi ka fita da mu mu je mu shiga gonar dabino. Yace sai ko ya tashi mun ka shiga, kenan yana so ya dan keɓanta da shi don ya mai fatawa matsayinsa na sahabi Annabi. Yace fa qultu lahu, sai nace masa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yadhkuru Lailatul Qadr. Nace Abu Sa'id, ko ka ji manzo sallallahu alaihi wasallama yana ambaton dare Lailatul Qadr? Fa qala na'am. Yace ƙwarai ku na ji shi. Yace itakafna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama al-ashr al-wusta min Ramadan. Abu Sa'id yace mun yi itikafi tare da manzo sallallahu alaihi wasallama a masallaci kwanuka 10 na tsakiyar watan Ramadan. Fakarajana sabihata 20. Yace sai mun ka fito asubahin ta dare na 20. Kama a ce yau dare yau a ce yau 29 ko, to gobe asubahin shine dare na 29 ko safiya shine asubahin din daren 29. To dare na 20 ba na 29 ba ko, kama a ce yau 19. To wayo garin gobe ita ce asubahin ɗin 20 ko? To sai mun ka fito da wurin ɗin cikin da itikafin mu asubahin ta 20 ga watan Ramadan. Da muka fito, Abu Sa'idin ya ce fa khadabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mai muna huɗuba. A cikin huɗuba ya ce inni uritu lailatul qadri wa inni nusituha aw unsituha. Yace lalle na yi mafarkin da an nuna mini dare lailatul qadr, an nuna mini kowane dare ne a dare lailatul qadr. Yace sai dai wa inni nusituha, wato an mantar da ni ita ko na manta ta, aw unsituha, na manta ta, na manta ko dare na nawa ne, sai Allah ya mantar da shi. Yace faltamisuha fil ashr al awakhir, amma in za ku nemi daren lailatul qadri, ku neme shi a cikin kwanukan nan 10 na ƙarshe, min kulli witrin, a cikin dukkanin kowane mara dare 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7 ko da 9. Yace wa inni uritu anni asjudu fi ma'in wa tinin, amma dai na ganni cewa daren lailatul qadri da yau da da kaka. Don haka faman kana takafa ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama falyarji. Za a ce duk wanda ya yi itikafi tare da ni to ya koma ya masallaci ya yi itikafin sauran 10 na ƙarshe. Ƙala ya ce faraja'ana, sai kuma muka koma cikin masallaci. To wa ma nara fi sama'i qaz'atan, ya ce a wannan da muka koma din sama babu ko gajimare babu a sama. Da dare yayi, ya ce wa ja'at sahabatun, sai kawai wani girgije ɗaya ya taso ya yo tsakiya ya game ya watsu da fa mudirna, ya ce sai an kai mana ruwan sama hatta sala sakafin masjid, sai da rufin masallaci ya jiki gaba ɗaya. Wa kana min jaridin nakhl, dama rufin masallacin da tsumoji da ganyen ainihin dabino an kai rufe, don haka an lema ruwa, mika faruwa sai masallaci ya jike da ruwa. Don haka wa uqimatis salatu, sai aka tayar da sallar asuba. Abu Sa'id ya ce fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazulu fil ma'i wat tini, sai ni ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana sujuda cikin ruwa da laka, cikin ruwa da laka. Mun gane ko? Yace hatta ra'aytu athara tini fi jabhatihi, sai da ni ga kwancin wannan laka ga goshinsa. Rawahu Shaykhani, Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da wannan ruwaya. Mi wannan ya nuna mana? Kun ga a wannan daren, a wannan shekara, dare Lailatul Qadr ya kasance dare 21 kenan. Wutri kenan ko? To sannan daga cikin fa'idar wannan dare na Lailatul Qadr shine mu neme shi a cikin kwanukan nan 10 na ƙarshe, kuma a cikin wutiri. To ko a cikin wutirin, kun ga daren 21 yana cikin dareren da ake ganinta. Mun gane ko? Shi yasa wasu malamai suka ce dare Lailatul Qadr ba wato jujjuya shi Allah yake yi. Wata shekara yana iya kawo shi daren 21, wata shekara ya sanya shi daren 23, wata shekara yana iya sa shi daren 27. Domin da daren 23 yana cikin daren da ake neman sa. Hadisin Abdullahi dan Unais al-Juhani, Allah ya ƙara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace uritu lailatul qadr thumma unsituha, yace an nuna mini daren lailatul qadr, daga ba sai aka mantar da ni. Wa arani subhaha asjudu fi ma'in wa tinin, Yace amma na ganni da asubahin din daren nan na Lailatul Qadr, wato ina sujada a cikin ruwa da laka. Qala, ya ce fa mudirna lailata 23, ya ce daren 23 an kama ka ruwa. Fa salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya salla asuba da mu. Fan sarafa, ya sallame, wa inna athara al-ma'i wa tini ala jabhati wa anfi, ga alamun ruwa da laka ga goshinsa da hancinsa. Qala, ce wa kana Abdullahi ibn Unais yaqulu, Abdullahi dan Unais shi yasa shi yake cewa Lailatul Qadari 23, daren 23. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Kun ga wannan ya tabbatar da ana neman shi cikin daren 23. Mun gane ko? Haka daren 27 da daren 25, kafin daren 27 duk ana neman sa. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce wasu mutane da cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kai mafarkin daren Lailatul Qadari, cewa sun gan shi a cikin kwana 7 na ƙarshen Ramadana. Da suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce tabbas ina ganin mafarkin da naku ya dace a cikin kwanuka 7 na ƙarshen Ramadan. Don haka fa man kana mutahariha falyataharraha fi sab'il awakhir. Duk wanda zai nemi daren Lailatul Qadr, to ya neme shi a cikin 7 na ƙarshe. A cikin wata ruwa ce iltamasuha fil ashr al awakhir, ku neme ta a cikin goman ƙarshe. Fa inda uku ahadukum, in ɗayan ku ya yi rauni, au ajaza, ko ya kasa, to kada ya yadda a rinjaye shi ala sab'il bawaqi, ga kwana 7 na ƙarshe, neme ta a ciki. A cikin wata ruwaya ya ce taharru lailatul qadri fi sab'il awakhir. Kun ga cikin kenan kwanukan nan 7 na ƙarshe. Haka a daren 27 ko kuma dare na ƙarshe, dare na nawa kenan? Na 29, ana neman dare Lailatul Qadri a ciki. Kai wasu sahabbai sun fi ƙarfafa daren 27, har rantsuwa suke yi, har rantsuwa suke cewa daren Lailatul Qadri daren 27. Kamar yadda ya zo akwai Ubay ibn Ka'ab da Anas dan Malik da sauran sahabbai duka, irin su Zirrun Hubaish, sun tafi akan cewa daren ainihin 27. Ubay ibn Ka'ab rantsuwa yake, yace wallahi ni na san kowane dare ne, yace wallahi daren 27 ne. To wannan sai malamai suka ce ya nuna kowannensu da ya rantsuwa, tunda akwai wanda ya rantsuwa daren 23 ne, akwai wanda ya rantsuwa daren 25 ne. To duka kenan ya nuna mi wannan wata shekara Allah ya kashi daren 27, wata shekara daren 25, wata shekara daren 23. To don ka magance kuma ka ainihin wato fa'idanta da kowane dare ne, sai an ka kwaɗaitar da mu mu rayar da dare nan 10 na ƙarshen Ramadan. Da ka raya su da ibada, shi kenan cikin su yake. In na 21 ne, in na 23 ne, in na 25 ne, in na da bakwai ne, in na da tara. Saboda haka dare ne mai muhimmanci, wanda duk ya kai rayuwarsa ta ga irin wannan lokaci ya yi sakaci bai raya wannan dare da ibada ba, ya yi hasara. Ko tunda ba dole ba ne, ba mamaki ba Ramadan ba zai kuma riska ce yana raye ba. Yanzu kayan Ramadan mai zuwa wasu iyaka waɗanda za su mutuwa, Allah ɗaya san adadinsu ko. Da haka shi yasa duk sanda ka kai ga lokaci na wata ibada, kakka bari ta wuce, ka yi ƙoƙari ka yi. Tunda mutuwa ba notice ta baka ba, sai ta ƙyale ka, sai ka yi ne ka gama kwaramniyar ka, dare guda sai ta murƙushe ka. Ko da aka wayo gari sai dai a ji ɗaya masallatai ana ba da sanarwa, jama'a akwai jana'izar wani ƙarfe kaza. Mutum in ya jiya sai ya tuma tara bai taɓa ƙasa ba, ce wani fa kai jiya wa guri guda mun kai hira da shi fa, yace sai da saya ta gida, a ta mamaki. To ka lashe cokalinka ko ba ƙara ba za a yi ba. To Allah ya sa mu cika da imani. Ba ma ja fil itikaf, sai babi da ya zo game da bayanin na itikafi, wanda shi ma ana yin sa a cikin watan Ramadan. Kuma kamar yadda za mu je cewa fi Sahih Bukhari an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yatakifu al-ashr al-awakhir min Ramadan.
Hatta tawaffahu Allah thumma atakafa azwajuhu min ba'di. Yace ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Nana Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yadda, tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya takifu, ya kasance yana da itikafi. Menene da itikafi? Al-luzumu shay, luzumta wani abu, ka luzumci abu kenan, ka luzumci luzumtar masallaci, ka tare cikin masallaci da niyyar ibada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tarewa masallaci ya luzumci ibada al-ashar al-awakhir min Ramadan, a kwanuka 10 na ƙarshen watan Ramadan, hatta tawaffahu Allah, duk shekara har Allah karɓi ransa. Duk shekara sai ya yi itikafin kwanukan nan 10 na ƙarshe. Thumma atakafa azwajuhu min ba'di, sannan bayan wucewarsa matansa, yadda Allah ta ƙara tabbata gare su, sun ka ci gaba da rayar da wannan sunna da itikafi. Don haka da itikafi da yake ba sai ga Ramadan da yake itikafi, ibada ce mustahabbiya, sunna ce mustahabbiya, wanda in kai za ka samu lada. Ka keɓance kanka, ka bar kasuwancinka, ka bar shagunanka, ka bar ayyukanka, ka bar komai, ka koma ka tare masallaci, ka lizunci bautar Ubangijinka subhanahu wata'ala. Baka in ka samu iko, duk shekara kwanukan na 10 na ƙarshe kai ƙoƙari ka raya su da ibada. Mun gane ko? To sai ce ma ja fi annal mu'takifa la yadkhulu al-bayta illa li hajati. To litikafi ba a yin sa sai cikin masallaci, game da Allah ta'ala ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku kwanta da iyalinku alhalin kuna masu li'itikafi a cikin masallatai. To masallatai Allah ya ce, wasu malamai sun tafi akan cewa babu li'itikafi sai masallaci guda uku: masallacin Harami, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis. Suka ce can ɗaya ake da itikafi. Suka ce don haka duk masallatan da ba su ba a da itikafi a ciki. Kaga su masu wannan fahimtar, in Allah ya kai su sai su yi itikafi. Ko wasu malamai suka ce Allah ya wa antum aakifuna fil masajid, Allah ya ce. Suka ce don haka su ko suka ce kowane masallaci, har na hamsu salawati, in sallar juma'a ba za ta riske ka ba cikin kwanukan da za ka yi itikafi. Ila ka sa kwana 2 za ka yi itikafi, babu juma'a ciki, shikenan sai ka dawo kana masallacin ga ka nemi izinin yan kwamiti, in sun baka dama sai ka tare ka yi itikafi ka ciki. Mun gane ko? In juma'a za ta riske ka, to ba za ka yi itikafi ba sai masallacin juma'a. To shine ya ce ma ja'a fi anna al-mu'takifa la yadkhulu al-bayta illa li hajati. To sai babin da ya zo game da cewa wanda yake da itikafi a masallaci, shi kuma bai samu ya fito masallaci ya shiga gidansa ba sai domin buƙata irin ta ɗan adam ta yau da kullum. Buƙata ɗaya ta dole shi zai sa ka fito da masallaci ka je ka biya buƙatar. Me buƙatar? Kana so ka shiga makewayi, kana so ka je ka yi wanka, kana so ka yi wanki, ko za ka ci abinci ko kaza, shi ɗaya zai sa ka fito a masallaci. Yake abincin ma ana kai maka gida, shi cikin masallaci za ka ci abinci. Wannan sharaɗi da yawan masu itikafi za ka ga ba su cika shi. Sai ga mutum ya shiga itikafi amma kuma bukul bukul ya hita waje, bukul bukul ya hita waje. Wasu ma su yi ta su yi daba ta hira. Kaga wannan ya dai taho yawon buɗe ido don bai kiyaye ka'ida. Wa fi Sahih Bukhari an Aisha radiyallahu anha qalat wa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yudkhilu alayya ra'sahu wa huwa fil masjid fa urjiluhu wa kana la yadkhulu al-bayta illa li hajatihi idha kana mu'takifan. Ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Nana Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yadda, ta ce wa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yudkhilu alayya ra'sahu, yana miƙo mini kansa, shine ma'ana yana shigo mini da kansa, wa huwa fil masjid, alhalin yana cikin masallaci, tunda gidansa yana nan tare da masallacin.
Ɗakinta yana nan kusa ga masallaci. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya miƙo mana na Aisha kansa ta ƙofa ko ta taga, sai ta shaci mai. Ta ce fa urajjilu, sai in shaci mai kansa. Wa kana la yadkhulu albayta illa li hajatihi. Ya kasance bai shiga gida sai domin buƙata tashi ta dan adam ta yau da kullum. Idza kana mu'takifan, in ya kasance yana itikafi. Ba kun ga wannan yana nuna mana cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin mu'amala da yake da iyalinsa. Ko ga har ba ta kai yake ta shaci mai kai. Kai da shekara kila ka shekara 30 ko 40 da arme, matarka ba ta taɓa shace ma ko gemi ba balle kai. Ta taɓa. Saboda me? Saboda mu yanzu ga aure zama annabi da kahiri, in ji mata, da kasa zama annabi da kahiri. Ko ka ga mace na jin takaicin miji, miji na jin takaicin mace. Wai arme na da tuko koko in faɗa ma cikin gida, wanda kan zo kuwa wanda kan sai ya aza kuka. Gidan arme. Eh? Yanzu wata mijin ta ce ke shace min kai, wace ni? Ho, wallahi ban iya karuwancin nan ba. Wai karuwanci. Saboda ba ta san ba, arme yi da ya kai. Mai lahallala Allah shi mai rahama. Malam ya ce, la ya wa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Ko ba haka malam ya ce ba? Ya ce bai halatta ga mutum musulmi ya aikata kowane irin aiki ne sai ya san mi Allah hukunta ga aikin nan. Don haka bai halatta ka tai kai arme sai ka san mi Allah ya hukunta ga sheka hukunce hukuncen arme. Sai ka karanci yadda ake mu'amala da mata sannan ka tai kai aure. Ba da ka samu kuɗi ba dai shikenan ka tai kai arme. A kama da mutane baka san wanda aka zama arme da ita ba. Ka ɗauka boya ta aka kawo ma. Ba haka wasu maza ka ɗauka matansu ba. Sai ɗauka mata ta yi boya ce. Duk da wacce wani bai iya cika mata. Amma jibi ya kai komai sai ta yi mai. Ga shi zamne, ga ruwa can kusa gare, tana kicin tana da ruwa abinci. Sai ya kwala mata ihu, ke, taho, shi ta taho, ɗauko min ruwan can. Ga shi fa zamne kusa ga ruwa, wai bai iya miƙa ya ɗauko ruwa ya. Wato da ya da mata. Ba haka ake. Kuma bai iya kyauta mata. Wani ko wai mun namiji nawa ka cika ce fa ne. Ko san mu mata na kawo mana ne, na kai mana ƙara iri iri. Don hana don tun da muna wa'azi ko, don mu kire mazaje mu yi musu nasiha su ji tsoron Allah. Suna kai koke da yawa. Yanzu don Allah irin halin gada ake ciki, mace da ɗiya bakwai, sai ka tashi ka bata 900 da sahe, kace su a cefanen sahe, su an na rana, su an na dare. Son ka kai in ka dawo an jima ka cimma filar da abinci an aji ma ka ci ciki. To wallahi akwai mazan da ka ba matan su ya tashi da 900 ko 700. Wai shi da sahe, wai shi za ta yi, shi za ta cefanen rana da na dare da su. 900 yanzu ko takaici suna sai bale cefane. Eh? To kun ga wannan yana nuna mana irin yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da ahalin gidansa. Yana cikin itikafi ya miƙo mana na Aisha kansa mai albarka ta taga ko ta ƙofa ta sha mashaci, ta shace mai kai. Mun gane ko? Sannan kun ga tace bai shigowa cikin gida sai idan buƙata ta kama irin ta ɗan adam ta yau da kullum ko? Shi ke sa ya fito ya shigo cikin gida, ya shiga makewayi ya lalura sai ya koma masallaci. To wannan sharaɗi ne daga cikin sharuɗin itikafi. Mai itikafi ba abin da zai sa ya fito daga cikin ainihin masallaci sai darura. Ya tafi makewayi ko ya yi wanka ko ya yi wanki ko dai lalura dai wadda a tilas sai an fito. Amma zancen mai itikafi ya to wajen masallaci yana hira, wannan ba daidai ba ne, ka lalata ibada. Karanta Izziya, malam ya kawo sharuɗan itikafi suna nan birjik a cikin Izziya, sharuɗa kusan 10 wani abu na itikafi. To Allah shi ba mu iko mu kiyaye waɗannan sharuɗa. Yan uwa, an ce minti 3 suka rage. Zan so in ja hankalinmu gaba ɗayanmu game da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ku sani, umarni da ayyuka alheri da hani daga miyagun ayyuka, wanda duk a cikin wagga al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce aiki ne.
Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Allah ta'ala ce ka ce musu wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basiratin, akan hujja. Mun gane ko? Ma'ana ala ilmin wa hujjatin, akan ilimi da hujja. Yace ana wa man ittaba'ani, da ni da duk wanda an mabiyina, duk wanda an al'umma ka ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, umarni da aikin alheri da hani daga mummuna aikin sa. Don haka duk al'ummar da ta zauna cikin ta babu masu umarni da aikin alheri, ba su hani daga mummuna, to al'ummar nan fa tana cikin musiba. Abin da nake so in ce shine, wato muna gani a cikin unguwanninmu, cikin garinmu, cikin shiyoyinmu, ana aikata ayyuka na fasadi da ɓanna, amma kuma kowa ya kama bakinsa ya shiru. Ka biyo ka ga yanzu in an kai sallar isha'i, duk shi da kaka so zagaya cikin kwarkwaɗin ne, billahi azim sai ka cimma samari da 'yan mata suna hira. Ko ba a samu? Ka cin mai gashi nan manne da ita ya kamo waya, wai wai waya ta aka kallo, gashi manne da ita ba. Ka buga takalmi ka kada ka wuce. Mai imani shi zai yi tsuki ko ya ce ya wuce, wai ya ji haushi, amma kuma bai iya buɗe baki ya ce musu ku ji tsoron Allah ku bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga mummunan aiki na gudana kowane iri ne, ce ya canza shi da ƙarfin hannunsa da ikonsa. Malamai suka ce masu mulki, in Allah ya baka mulki aiki ya cin maka, duk bannan da aka yi cikin shiyarka, cikin garinka, cikin inda mulkin kai wajibi ne ka hana ta, ka kawar da ita da ikon da Allah ya baka. Ba kowane yana da inda yake da iko, ko a gidanka, cikin gidanka, iyalinka, in ka ga ɓanna ai kana da ƙarfin gusar da ita, ko ba haka ba? Sai ka gusar da ita. Wanda aka ba mulki shi kuma ya unhwani da mulkin sai kusa da ɓanna. Fa in lam yastati, manzo sallallahu alaihi wasallam ce in bai iyawa da ƙarfi na hannun mulkin saboda mulkin da zai kusa da ɓanna, ya ce fa bi lisanihi, to ya faɗi da harshe irin namu da muka ko masu wa'azi. Sai ka faɗi ka ce wazigidi da aka yi an tashi arme, cashewa da aka yi a ɗauko makiɗa da mawaƙa tatattun 'yan iska a tara mutane cikin shiya ana ɓanna ana fasadi, mata arme su fito, mazan arme su hito, samari su hito, 'yan mata su hito, a taru a cashe ana ta shegantaka. Ƙato na biya duwawu matan arme yana kiɗa ganga, wai ane mai ihu ana taɓi, wai makiɗi, wai uwayen amarya ku yi niyya ku hito lokaci yayi, don ɗaya alƙiyama ta kusa tashi. Wai uwar amarya, uwar amarya fa, wai ita za ta hito a cikin ƙatta da ita da ‘yan uwanta da danginta a kama kiɗi, wai tana rawa ne mata kari, wai ta uwar amarya shedaniya. Waɗi bai da kyau a bari, ƙauyawa ne bai da kyau a bari. Ranar ƙawaye, ranar uwaye, ranar kakanni babu inda take da asali cikin littafin addinin musulunci. Ka ɗauko ko da ƙawa'idinka da ka karanta har Mudawwanatul Kubra ta Ibn Qasim, ba ka ganin cikin babin armi an ce babin wazigidi, babin ranar ƙauyawa, babin ranar uwaye, ranar ƙawa, babu shi. Shedan ya kawo shi an kai mai da'a. Don haka duk wanda Allah ya ba iko in ya gaba na kusa da ita. Alhamdulillah, uban ƙasa Allah shi mai jagora taimake shi, ya sa mai hannu da shi da 'yan majalisarsa, ya ƙarfafe su, su yi tsaye su kafa kwamitoci na faɗa da wannan ɓanna da ake yi. Ya kamata, bai kamata ba al'umma haka nan ba, a ce ba doka. Amma fa ku sani, doka da gida taka tashi.
Ba a iya hana talaka ɓanna in mai hali yana da hana shi ɓanna ba. Don haka a ɗauki matakai na hana waɗanda ɓannatoci tun da zai ba hin ƙarfin mutum kai. A sa dokoki a hana waɗannan ɓannatoci da ake yi. Sannan a riƙa zagaye bayan isha'i shiya-shiya. Duk yaran nan masu hira da mata a kore su. Kuma uwaye na da mummunan goyon baya da suka bai ga irin wannan fasadi. Don kawai wayan mutum ya kai ma ɗiyanka goro sai I love, kamun ciniki ne ba. Ba dole a yi da shi ba. Ba kamun ciniki ba ne? Ba dole a yi da shi ba. In ya ɓata lokaci an kai jira hito ƙi zuwa, ba kai mai goro ne aka yi ba, sai dai ji an sa ta lalle. Kawai don kai sai ya kai kayan kamun ciniki, sai ka ba shi dama ya riƙa sallama wa wai gidanka wai kwarkwada cikin duhu ba. Ya laɓe da ɗiyarka. Uwaye, ku ji tsoron Allah, duk wanda aka ɗiya ya hana hirar dare, ko kuma a yi wa shari'a ta ce. Abin da shari'a ta ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce bai halatta wani namiji ya kaɗaita daga shi sai wata mace sai da muharraminta. Don haka in don hira dole ce sai an yi ta, ta taho ya taho, wanta ya zauna. Mun gane ko? Wanta zai zauna, ba wai ɗan ƙaramin yaro aka haɗo ta da shi ba, yayanta ya taho ya zauna su yi hira da za su yi su wace. Tunda ta zo muku dole sai an yi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Al'umma mu bari ɓanna na gudana cikin mu babu mai iya hana ta. Eh? A ga yara na fasadi cikin shiya ba mai iya hana yaro ya ce ka bari. Saboda lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in lam yastati, in bai iyawa, bai iya wa'azi ya ce abu kaza bai da kyau a bari, to fa bi qalbi, ya ce to ya ji ciwo, rai ne ya ɓaci cikin zuciya ta, ya ta yana baƙin ciki, ya kasa kwana, an saba ma Allah. Bai da wanda zai yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zalika adhaful iman. Wanda in ya ga ana sabon Allah rai ne ka ɓaci, ya baƙin ciki, ya tahi ya kasa kwana saboda takaici, to shi an mahi raunin imani. Don haka yau masu raunin imani ba su yi kaɗan cikin mu. Tunda da yawan muna gani daɗi ma muke ji. In ma an kai wa'azi aka ce abu bai da kyau, takaici kuka ji, kwasu su can, nan gaba duk da ruwa sai sun ce ba a sha. Eh, in shari'a ta ce ba a shan ruwa, sai mun ce ba a shan ruwa. In shari'a ta ce ba a shan ruwan giya, ba a sha, haram ne. In ka sha su ko ba ka shan na aljanna. In ka kwaci ruwan da ba haƙƙinka ba ka sha, ka sha haram. Sai a daina wa'azi don zagin ka, ko don ƙazafin ka, ko don ƙaryarka. Eh? Allah ce a yi wa'azi ka ce a bari. Ba a barin wa'azi, kuma sai mun haɗa muku waɗannan ɓannatoci da kuka yi lokacin aure haram ne, shi yasa arme bai albarka. Su liman su yi ta addu'a, su yi ta addu'a, ba a amsa. Saboda an riga an tare ƙofar shiga albarka. An a kashe sati ana cashewa, ana fusata Ubangiji. Sannan a zo ta Allah ya sa albarka, wallahi ba ta shiga. Yasa mafi yawa da an yi arme ko ba su kwana sati 3, sai kun ji an fara dambe, an fara faɗa. Shi yasa arme bai tsawon yanzu, nan da nan koya ganin aure na mutuwa. Don me? Saboda an tafka ɓanna cikinsa. Kuma abin da ke baka mamaki, gidajen dattijai da yawa ba su iya hana wanga ɓanna. Me yasa to? Me yasa? Eh? Dattijai sun koma cikin gida, mata ne suka dawo waje. Asha. Ar-rijalu, Allah ya ce, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Mazaje wa inda Allah ce su ne tsayayyu, su ke da tacewa, su ke cewa ai, su ke cewa a bari ga matansu. To yaushe an ka dawo an-nisa'u qawwamuna 'ala ar-rijali? Yaushe an ka dawo mata sun dawo haka? Ya kamata mu ji tsoron Allah, kada mu manta addinin musulunci muke rayuwa ƙarƙashin sa. Akwai dokoki, akwai shari'a, ba komi muka so mu yi ba, akwai doka, duk abin da za ka yi kawai da Allah ce shi. Don haka muna kira ga bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan ɓannatoci da aka sun yi yawa, shi yake haifar mana waɗanda bala'o'i da muke cikinsu, saboda ba mu jin magana, ba mu da'a ga Ubangiji. Mi hadisi Annabi ya ce? Ihfazillah yahfazka. In kana so Allah ya baka tsaro, ya baka kariya, to tsare dokokin Allah, in ji Annabi. Sai Allah ya baka tsaro. Amma mun zama 'yan tawaye ga Allah. Haihuwa in ai sai an saba ma Allah gidanka, ba abin ka gode ma Allah. Aure in an tashi sai ka saba ma Allah, abin ka gode ma Allah. Sannan mu ce mu samu tsaro, ba wallahi wanda ka iya kawo mana tsaro in ba mu koma ga Allah. Tunda ba mu jin magana, ba a bar zina ba, ba a bar shaye-shaye ba, ba a bar liwaɗi ba, ba a bar maɗigo ba, ɓannatoci duk suna nan ana yi, tsafe-tsafe suna nan ana yi, komi ana yi. To yaushe Allah zai raba mu da bandit? Tunda ba su shirye muke mu gyara ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin, in ji Allah, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza mu al'umma hali da yanayi da suke ciki sai sun canza shi da kansu. Al'umma na cikin zaman lafiya da aminci, kawai dare guda Allah mai da musu shi tashin hankali, ya mai da musu shi yaƙe-yaƙe da kashe-kashe. Allah bai muku haka nan sai in ku kuka canza da kanku. Don haka ya nuna mun canza, mun saki hanya. Don haka mu dawo mu tafarki Allah subhanahu wataala. Kowa ya ji tsoron Allah, mu zama masu tsoron Allah ya ku bayan Allah. Don haka muna ainihin kira da babban murya, a yi ƙoƙari duk dattijai unguwanni ku hana ɓanna. Duk wanda kun ga gidan da duk kun ga an kafa wannan ɓanna, ku hana ta. Don haka ina kira ga mai girma shugaban ƙasa ya haɗa su haɗu da su haɗa da Hizba. Akwai ƙungiyar Hizba yanzu ko wanda gwamnati ta mata rijista, a haɗa da ita, a jawo su kwararo kwararo, duk inda aka ɓanna a hana. In kun kai, Allah zai ɗaukaka ku, zai ba ku matsayi, zai ba ku matsayi duniya da lahira, kuma zai kare muku mulkin. Allah shi ba da iko ai abinda aka faɗi. Alhamdulillah.
An naɗa kwamiti na Hisba.
To, masha Allah.
Mai kula da wannan abu, illa bai kai ƙarshe ba har aiki, an dai ba hakimai takardu.
Masha Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi. To kun ji, har an kafa kwamitin, kuma har an ba hakimai takardu cewa za a haɗu a yi Hizba, a ɗauki matakai kan waɗanda abubuwa. Allah shi sa albarka ciki. Allah shi sa hannu ne ga wanga al'amari. To, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Akwai ɗan uwa Malam Suraj wanda yake ina da sakatare ne a wannan masallaci ko? Allah ta'ala ya bashi ci gaba, ya samu ya kammala PhD nashi, wato ya zama dokta kenan. Doktan mi na yi na ilimi? Eh? To, masha Allah, guidance and counseling ko? To, muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka ga wannan doktorin da ka yi. Allah ya sa ya amfane ka, ya amfani al'umma. Domin Annabi ce khairun nasi man yanfa'un nasa. Mafi alkhairi cikin mutane shine a wanda ka amfani al'ummarsa. Da haka mu ne ma fata alheri da addu'o'i na alkhairi, Allah ya kawo ci gaba. Allah ya sa ka zama farfesa nan gaba. Ya ƙara ƙara ɗaukaka da daraja, yawaita mana irin ka. Sauran ainihin masu karatu duka Allah ya taimaka musu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.